Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 33.
Na san Fatima ba ta nan yanzu, amma an jima idan ta dawo daga makaranta ta huta, ni ma na tashi aiki, zan zo na ɗauke ta mu je yawo. Ta taɓa fuskarta kamar za ta fashe masa da kuka. Aliyu, don Allah. Bai bari ta ƙarasa ba ya tare numfashinta. No, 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 Emily. Ba abin da kike tunani ba ne. Ina son na ɗanɗana mata daɗin uba ne, tunda kin nuna mata na uwa. Kuma kin wahala da yawa, ya kamata ki huta. Wani ya ɗauki responsibility ɗin. You are not alone, we are family. Kallonsa kawai take. Kin mai izini? Ta ɗaga mai kai. Thank you. Ki yi haƙuri da faɗan da na miki ɗazu. Ki yafe min. Ta yi murmushi, shi ma murmushin ya yana tsaye yana kallon ta har ta shige ciki, sannan ya koma motar ya koma gurin aikinsa. Yana shiga ofis, abu na farko da ya fara yi shine kiran Ammi, ya gaishe ta, kuma ya mata ya jiki, don tabbatarwa idan da gaske ba ta da lafiya ko kuma faɗar Turhan ne kawai. Alhamdulillah. Ammi, me ke damun ki? Sun ce hawan jini ne da ciwon siga, amma dai alhamdulillah sauƙi yana ta samuwa. Kina gida ne ko asibiti? Ina asibiti. Allah ya ƙara sauƙi. Insha Allah zan shigo in duba ki. A'a, kar ka damu, ba sai ka wahalar da kanka ba. Ina tunanin da na ƙara samun sauƙi kaɗan za su sallame ni. Allah ya ƙara sauƙi, amma dai zan shigo insha Allah. Daga aka yi mata sallama, bayan kamar awa ɗaya, kira ya shigo wayarsa da baƙuwar lamba. Sai da ya kai ƙarshen typing ɗin da yake sannan ya amsa wayar. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Aliyu, kana lafiya? Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Baka gane mai magana ba ko? Mama Baraka ce. Ya ɗan yi shiru kamin ya amsa. Masha Allahu. Mama, ya gida? Fatan kowa lafiya. Alhamdulillah. Aliyu, idan ka samu lokaci ina son mai magana, ka kira ni. Na san yanzu kana kan aiki ne ko? Eh, gaskiya ina gurin aiki. To idan ka koma gida ko zuwa dare ne sai mai magana. Lafiya dai? Lafiya amma ba ƙalau ba. Akan matarka ne. Ba ta faɗa mana abin da ya haɗa ku ba. Kai kuma baka biyo sahunta ba. Ta zo mana nan duk a rikice, ta zama abar tausayi. Sai dai in ka samu lokaci ma yi magana. Ok mama. Ya sauke waya ya ci gaba da aikinsa. Sai ƙarfe 4 na yamma sannan ya tashi a aiki. A hanya ya sallar la'asar ya isa gida, ya dafa kansa indomi ya ci, sannan ya wanka ya shirya cikin wani voiles na maza black kala mai kyau. Ya saka baƙar hula, ya sha turare da baƙaƙen takalma, kamar wani wanda zai je zance. Ya cika aljihun shi da sabbin kuɗi sannan ya fito ya shiga motarsa, ya ɗauki hanya sai gidan Emily. Da ya isa unguwa bai ƙarasa gidan kai tsaye ba gudun kar ya janyo wata matsala. Sai ya faka gida uku kamun nata, sannan ya kira ta a waya. Hello? Assalamu alaikum. Ta amsa sai kuma ta yi shiru. Gimbiyar ta shirya ne? Oh, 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 Fatima? Eh, eh, ta shirya. To a fito min da ita, ina waje nesa da ku, sai kin sa ido sosai za ki iya gani na, gida na uku kamun naku. Ba na son na zo kusa ne, ban san ko Vito yana ciki ba. Kada ya ce zai miki faɗa ko ya dake ki. Kin sani kuwa a yanzu ba zan saka ido ko yatsa wani ya nuna miki ba. Ta yi murmushi mai sauƙi tana jin daɗi tare da sauke numfashin da ya ji har cikin zuciyarsa. Yana zaune a motar na tsawon mintuna 10 sannan ya hango ta ta fito sanye da baƙar abaya. Ta yi rolin ɗin kwalin abaya ta rufe kanta, kai ka ce musulma ce. Ta yi kwalliya sosai har da jambaki. Tun daga nesa Aliyu yake kallon fuskarta, tafiyarta, da yadda baƙar abaya ta yi mata shegen kyau. Ko kyafta baya yi, gaba ɗaya ta ɗauki hankalinsa. Ko Fatima da ya zo domin ita bai gani ba sai Emily. Da ta iso gurin mota sai ya sauke gilashin, ya jingina da kujerar mota yana kallonta kamar wanda ya zauce. Sannu, ta faɗa da murya mai daɗi, idan tana jan hankalinsa ga wani tsadaddan murmushi a fuskarta. Ya yi murmushi ya sauke kansa ƙasa. Emily, ashe kina da kyau. Na gode da kika karrama ni. Wannan shigar ta dace da ke da kyau. Kin yi wa abayar kyau sosai. Ta yi murmushi, ita kanta ta san ta yi kyau. Wataƙila da za ki riƙa suturta jikinki haka da manyan kaya masu sako miki suna rufe miki tsiraicinki. Da zan yi ta kula ina fahimtar kyawunki, kuma zan fi sake jiki in ji daɗi. Kin san ban taɓa kula da kina da kyau ba sai yanzu? Saboda na sa a baya? Ya girgiza kai yana kallonta da murmushi. A'a, saboda kin rufe jiki. Kin dace da sunan Aisha.
Daga yau ba zan sake kiranki da Emily ba, sai Aisha. A bakin gaskiya sai ke faɗa mata tufafin sun yi mata kyau, don ya yi mata kyau babu ƙarya. Sai dai yana ƙarfafa mata gwiwa ne saboda ya da mata da sha'awar saka tufafin da Musulunci ya yarda mace ta sa. So yake ta ji wannan alfarma, ya ja hankalinta da abin da yake ganin shi ya fi dacewa da ita. Fatima ɗarga masa hannu tana masa waving don ta lura bai ganta ba. Bayan kuma Emily ta faɗa mata ita ya zo ɗauka za su tafi yawo. "Hey, Fatima, ya kike?" Ya faɗi yana kallonta. Sai ta amsa cike da fara'a da zumuɗi. "Fine." Aliyu ya kalli Emily. "Ni ba ke na zo ɗauka ba. Fatima kawai na ce zan ɗauka." "Ni ma ka ji na ce ka tafi da ni ne?" "Ina karanta abin da yake cikin zuciyarki a fuskarki da idonki. Shi yasa kika yi anko da ni. Ni baƙin voile, ke kuma baƙar abaya. Saboda an rubuta a fuskata ina son ka tafi da ni? Ba na buƙata a rubuta, saboda ina iya karanta rubutun da alƙalamin zuciyarki ya ayyana ko da babu tawada." Ta buɗe baki za ta yi magana ya tare numfashinta. "Ki ci gaba da musawa, dama aikin saba." Sai ta yi murmushi ta sauke kanta ƙasa. Shi ma murmushin ya miƙa hannu ya buɗe gaban motar. Fatima bata jira ya ce ta shiga ba, ta shiga front seat. Emily ta duba wayarta. Ganin kiran Vito na shigowa wayarta ya ɗaga mata hankali. Sai ta yi hanzarin kallon Aliyu. "Ku yi hanzari ku tafi. Kefa?" Ta girgiza kai ta rufe motar. "Ba zan je ba." Aliyu ya kalli wayar da ke hannunta da yadda hankalinta ya tashi. Sai kawai ya kashe motar. "Don Allah ka tafi, kuma kar ka dawo da ita sai idan na kira ka. Idan ba ki ra'ayin tafiya yawon da ni, ba zan tilasta miki ba, amma ke ki fara tafiya gida tukunna." "A'a, sai ka wuce, hankalina zai fi kwanciya idan ka tafi." "I'm your boss, ni zan baki umarni ba ke zaki bani ba." Ta kalli titin, ta sake kallonsa cikin tashin hankalin da take ɓoyewa. "Amma ka ce ba ka son ɓacin raina, don Allah ka tafi." Tana faɗar hakan ya murza motar ki cikin wani yanayi na an masa dole ya hau titi. Bata bar gurin ba sai da ta daina hango su, sannan ta koma cikin gidan da sauri. Ta shiga falon cikin tsoro, sannan ta haura sama zuwa ɗakinta. Wayarta ta fara kashewa ta ɓoye. Tana ɗagowa sai ga Vito ya shigo fuska kamar baƙin maciji. Wani irin cin birki ya tsaya na kallonta daga sama zuwa ƙasa. Ganinta da a baya ya ninka masa ɓacin rai. "Me wani a jikinki?" Da ya shiru bata amsa masa ba, sai ya cikinta, mayafin a baya ya fara fusgewa ya jefar, ya riƙe wuyanta da ƙarfi. "Ina Fatima take? Ina kika je? Me yasa kika saka wannan kayan?" Ta ture shi da ƙarfi ta fara magana cikin tsawa. "Saboda ina ra'ayin sakawa. Na gaji da abin da kake min, Vito. Komai na rayuwar duniya sai ka zaɓa min ya zan yi? Tufafi sai wanda kake so? Ba na mu'amala da kowa sai wanda ka yarda da shi? ‘Yar aiki, mai gadi sai wanda ka zaɓa? No, ban zaɓa miki tufafi ba, ki saka duk wanda kike so, amma ban da wannan. Ki yanzu ba abun kunya ba ne a gurinki ki yi koyi da musulmai? Ina hankalinki ya tafi? Me kike son zama, Emily? Zan amince miki ki komai, zan baki gata, amma ban da canza addini, Emily. Ba zan taɓa yarda da wannan ba. Ba na son zama da kai, ina son na bar gidan nan, in yi rayuwa ni kaɗai. Ba ki da wannan ikon. Wa yake hure miki kunne ne? Ina kika tafi? Ina Fatima? Ba ruwanka da wannan. Ya sake riƙo wuyanta. Me ya bana miki, Emily? Wani irin gata ne ban baki ba? Wani irin jira ne ban yi akan ki ba? Duk lokacin da na miki magana aure hankalinki wani gurin yake tafiya. Gaba ɗaya ba ni ne a gabanki ba. Na gaji yanzu. Wa ya zo gurinki ko kuma gurin wa kika tafi? Da ƙi ta magana, a take wurgar da ita ƙasa da dukkanin ƙarfinsa. Sai kuma ya bi ta ya kama a baya jikinta daga saman gurin V. Ya yaga daga sama har ƙasa.
Ba za ki sake saka wannan tufafin ba. Ba za ki sake kula kowa ba. You already know yadda raina ke ɓaci idan kika kula wani. Me yasa kike yi? Me yasa kika kasa karɓa ta har yanzu?
Ya ɗauke ta da mari ya kai mata duka a fuska. Kamin ya miƙe tsaye cire belt ɗin jikinsa ya fara dukanta tana ihu. Haka ya ci gaba da tambayar ta yana dukanta. Sai da ya mata duka sosai irin dukan da bai taɓa mata ba. Sannan ya jefar da belt ɗin. Ya zauna akan kujera yana kallon yadda take murza jikinta tana kuka. A yanzu kuma sai ya ji ransa ya fi ɓaci akan dukan da ya mata fiye da laifin da ta aikata masa. Bedsheet ɗin kan gadon ya yaye ya lullaba mata a jikinta da babu komai sai underwears. Ya zauna a gurin yana riƙe kansa. "I'm sorry."
Ka kashe ni kawai, na gaji.
Ba zan kashe ki ba, amma zan kashe mutumin da yake zuga ki. Na san ba zai wuce wannan ɗan iskan yaron na gurin aikin ku ba.
Ba mamaki shi ya turo NDLEA har gidana. Emily na jin haka ta yi ƙarfin halin tashi zaune.
Ba shi ba ne, kar ka ɗauki alhakinsa. Mutumin da nake aiki tare da shi shine mutumin da ya taimake ni a lokacin da na kusa rasa rayuwata da cikin Fatima. Shine mutumin da nake ta ajiyar agogonsa. He has nothing to do with this. Kar ka cutar da shi, Vito. Idan wani abu ya same shi, ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma ba zan taɓa yafe wa kaina ba.
Ta ƙarasa da kyar tana kuka. Ya kalle ta, ya sake kallanta, ya sake kallanta a karo na uku. Ya rasa me yasa ta kasa ƙaunarsa, ta kasa bashi haɗin kan da yake buƙata. Bayan duk abin da ya mata, bayan duk tsawon shekarun nan da suka ɗauka tare, bayan dubin kyautatawa. Miƙewa ya tsaye ya fice daga ɗakin, ya dawo falo ya zauna, ya saka hannunsa a aljihu ya ciro wata 'yar ƙaramar kwalba mai kamar akwati. Ya zuba wata farar hoda a hannunsa ya shaƙa da ƙarfi, ya rufe ido yana juya kai na ɗan lokaci. Sannan ya tashi ya fice daga gidan gaba ɗaya. Aliyu. Da farko yawo ya soye da Fatima sosai, kuma ya mata sayayya, amma halin da ya bar Emily ya tsaya masa a zuciya. Hakan ya sa ya canza ƙudurinsa na kai Fatima park da guraren shaƙatawa, ya tafi da ita supermarket kawai ya siya mata kayan wasa da na ciye-ciye. Tana zaɓar abin da take so, yana tambaya ta sallah nawa ake yi a wuni, me ake karantawa da wani lokaci ake yi. Ita kuma tana ba shi amsa daidai, banda yin sallah. Tana yin sallah ne a duk lokacin da take sha'awar yin sallah. Sai da suka shiga mota ya kama hannunta yana murmushi ya ce, "Yanzu kin min alƙawarin kullum zaki kowace sallah babu fashi? Kuma komai kike zaki aje ki sallah?" "Wata rana ina gajiya fa." "Eh, ko kin gaji ki yi a haka. Ai ba za ki so idan kin mutu a ƙona ki ba ko?" "Eh." "Good. Kina son idan kin mutu ki kasance a aljanna ko? Guri mai kyau da ni'ima, kuma komai ake so za a samu a ciki. Har da kayan wasa? Sosai, da kayan daɗi ma kala-kala. Amma sai idan mutum yana yin sallah. Kin ga ina son ki, ba zan so ki shiga wuta ba." "Eh, ba zan shiga wuta ba. Momi ce za ta shiga wuta, ita ce ba ta sallah, kuma ita ce kafira." Aliyu ya yi murmushi mai sauti. "To a duk lokacin da kika yi sallah ki riƙa roƙa mata Allah ya sa momi ta dawo hanyar musulunci. Ai ba za ki so a ƙona ta ba ko?" "Eh, amma wata rana ina son a ƙona ta sai a cire ta." "A'a, ba kyau. Mominki tana son ki. Ita ma ba za ki so a ƙona ta a wuta ba. Duk wanda kake so ba za ka so ya shiga wuta ba. Sai wanda baka so? To Vito ina son ya ƙone a wuta ya baƙi ya soyu." Nan ma Aliyu dariya yi. "A'a, shi ma ki masa addu'a Allah ya shirye shi ya dawo musulunci." Da maƙe kafaɗa tana turo baki gaba. "No, ba na son shi. Ba zan yi ba." "Zan riƙa biyan ki idan kina masa addu'a." "No, ba na son shi. I hate him. Ni ba na son shi." "Da alama kina da kafiya, Fatima. Ki daina, ba shi da kyau. Kin ji ko? Don't be a stubborn girl." Ta makale kafaɗa tana juya masa kai. Ya yi murmushi kawai, ya ɗaga wayarsa ya kira namba Emily. Sai ya ji ta a rufe. Hakan ya ɗan ƙara masa damuwa. "Fatima, da kuka fito Vito na gida ne?" "A'a, Chidinma ce kawai." Ya sake gwada kiran har lokacin wayar a kashe. A take hankalinsa ya tashi, gashi ta ce kar ya zo har sai ta kira shi. Bai san me zai yi ba a yanzu, kuma bai san wani hali take ciki ba. Sai da ya fara tuƙa motar ya nisa, yana ta sake-sake, kamin ya kama hanyar gidan Tasmiya. Ya faka a harabar, sannan ya fita ya taka zuwa ƙofar shiga gurinta ya ƙwanƙwasa. Shiru, ya sake ƙwanƙwasawa, nan ma shiru. Ya ciro wayarsa ya shiga WhatsApp ya lalubo chat ɗinsa da Tasmiya ya duba lambar ta. Ya yi kwafin ya saka a dala ya kira ta. Ringing uku ta kamun ta ɗaga a na huɗun. "Hello?" Sai ya mata sallama kamar yadda ya saba yi wa kowa, ta amsa masa ta gaishe shi. Bayan ya amsa mata ya ɗora mata da dalilin kiransa. "Alfarma nake nema." Ta ɗan yi jim kamun ta amsa.
"Faɗi ko me kake so, Aliyu. Ai ban kai matsayin da zaka nemi alfarmata ba, sai dai kai min umarni. Kuma dole in bi ka, ko da ko wuta ka ce in faɗa."
Ta faɗa cike da zumuɗi. "Interesting. Okay, anyway, na zo gidanki ban same ki ba. Allah sa ba laifi aka ce na yi ba." "No, ina son ki je gidan Emily ne ki duba min ita. Ina tare da Fatima yanzu. Ba na son na je gidan har sai na yi magana da ita. Kuma jikina yana bani ba lafiya ba." A take yanayin muryarta ta sauya, shauƙin kiran da take ya ragu.
"Ni fa ba na son jefa kai a matsala. Kana son shiga sha'anin Emily, Aliyu. Kamar ka manta waye kai? Musulmi kuma mai iya."
Bata ƙarasa ba ya yanke wayar ya koma motarsa. Sai ga kiranta ya biyo. Bayan ya ɗaga ya ce mata, kar kiran da na miki baki dama faɗa min magana. Kuma idan kika dame ni zan ɓata miki rai ne. Ka yi haƙuri, ina camp ne. Za ka iya zuwa ka ɗauke ni sai mu je in duba ta. Ba kai ki zan yi ba, ke za ki je ki duba ta. Duk abin da ake ciki sai ki faɗa min. Yana kaiwa na ya kashe wayarsa. Matarka ce? Daman kana da mata? Fatima ta tambaya tana shan askirim. A'a, ba matata ba ce. To kana son mata? Ya kalle ta kawai yana murmushi. Kana son momi na? Ya sake yin murmushi. Fatima, zan tafi da ke gidana mu zauna a can mu huta kafin momi ki ta kira sai na maida ki. To. Ya ja mota suka kama hanya. Tana ta masa surutuwa suka isa gida. A lokacin da ta fito mota ta kalli gidan, ta ga babba ne sosai. Sai ta ce, da za ka yi da ai sai mu dawo nan gidan tare da momi na da Chidinma. Mu bar gidan Vito. Ba za mu maka barna ba. Shi dai bai ce mata komai ba, ya buɗe mota ya ɗauko wasu daga cikin kayan da suka siyo. Ya wuce cikin gidan, tana biye da shi tana ta masa surutunta da fluent English. Pure. Domin dai bata iya Hausa ba. Duk wata magana da yake da ita da harshen Turanci ne. Hausa kaɗan ta iya saboda Emily bata damu ta koya mata ba. Kuma bata taso a gurin da ake Hausa sosai ba, ba kamar Emily ba. Tasmiya. Da tufafinta na bautar ƙasa ta tafi gidan Emily, fuskar ta sanye da mask. Bakin gate ɗin aka aje ta, ta sallami mai okada sannan ta buga gate ɗin, mai gadin ya leƙo. Sai ta yi masa ƙarya Emily ce ta kira ta da kanta ta ce tana son ganin ta. Idan ka shiga ka faɗa mata Tasmiya tana waje. Mai gadin ya kira wayar Emily ya ji ta a kashe. Sai ya shiga ciki ya ƙwanƙwasa, Chidinma ta buɗe. Ya tambaye ta ko Emily ta san da zuwan wata ƙawarta, sai ta amsa masa da eh, alhalin ba ta da tabbaci. Mai gadin ya koma ya buɗe, Tasmiya ta shigo. Da yaren Turanci ta tambaye Emily. Chidinma ta nuna mata sama. Har ta nufi sama sai kuma ta jiyo ta sake tambayar Chidinma ko Vito yana nan. Chidinma ta ce mata baya gidan. Sai ta haura sama da sauri jikinta na rawa. Ba dan tana son ta faranta ran Aliyu ba da kuma yi wa kanta yaƙi, da babu abin da zai sa ta risking ɗin rayuwarta a gidan Emily. Kiranta kawai da Aliyu ya yi a karan kansa ya faranta mata rai, balle kuma har ya nemi alfarma a gurinta. A ganinta hakan ma wani matakin nasara ne, don da sannu baƙo ke zama ɗan gari. Tsabar rikicewa ma ɗakin Fatima ta fara shiga, ta fito da sauri ta tura ɗaya ƙofar ta leƙa, sannan ta shiga. Sautin kukan Emily ta fara ji kafin ta hango ta kwance a ƙasa. Ta ƙarasa da sauri. Lafiya? Me ya same ki? Ganin Tasmiya ya sa Emily ta ɗan ji sanyi-sanyi. Har ta ɗago ta jingina da jikin Tasmiyan tana kuka tana faɗa mata Vito ne da keta. Tasmiya ta kalli ƙofa sannan ta rage murya. Me kika masa? Emily ta kasa magana sai kuka. Tasmiya ta kalle da fuskarta ta yi ja, wani gefen ya kumbura. Ga shatin belt a saman kafaɗinta. Kana gani ka san dukanta akai. Kuma ko bata faɗa ba, ta sani ba zai wuce a ce saboda Aliyu ba. Shi yasa shi ma ya dami ya san halin da take ciki. Wataƙila ya gaji da halinki ne, Emily. Ta ina zaki zauna kina ta wahalar da shi bayan duk halaccin da ya miki? Ko da yake ban san me ya faru ba, amma kina cin amanar mutumin nan. Yana son ki amma kin kasa fahimta. Emily ta takaita kukan da take ta share hawayenta. Ya aka kika samu shigowa nan? Ƙarya ne wa mai gadi na ce kin san da zuwa na. Na ce zo ya tambaye ki, sai ya ce in shigo kawai kin san da zuwa na. Bai shigo nan ba, ban yi magana da shi ba. Mamaki ya cika fuskar Tasmiya. To ta yaya bani na shigo? Ni dama dai na zo ne kawai na duba ki. Emily ta yi shiru alamar tunani sannan ta ce tashi ki tafi kar Vito ya tarar da ke a nan. Ransa a ɓace yake. Emily na rufe baki Tasmiya ta zabura tsaye ko sai an jima bata ce Emily ba ta fice daga gidan fu kamar walƙiya. A hankalinta bai kwanta ba sai da ta isa gida. Sai ko aka yi daidai tana shiga gidan kiran Aliyu na shigowa wayarta. Da hankalinsa ya tafi gurin sansanin halin da Emily take ciki. Hello? Ta amsa da fara'ata kamar gaske. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da ya shiru tana jiran sai ya tambaye ta. Lafiya take? Lafiya kalau take, na same ta ma tana girki. Vito na gidan ko da kika je? A'a, baya gidan, mai aikin ta ce kawai. Shi yasa ban ma tsaya ba, ina ganin lafiyar ta na fito. Kar ya zo ya tarar da ni a samu matsala. Ba dan kai ba ma ai yanzu da babu abin da zai kai ni gidan Emily ko don gudun fitina. Amma me yasa wayarta take a kashe? To ban sani ba, wataƙila tana gudun kar a kira ta yana nan ne. Amma lafiyar ta kalau, na same ta ma ta sha ado abinta. Idan bai ce mata thank you ba ai bai kyauta ba.
Ko ba komai ta cancanci godiya domin hankalinsa zai kwanta a yanzu sanin cewar Emily na cikin aminci. Na gode. Always Aliyu. Ka ajiye duk wani tunanin da kake, ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka. Bayan shi babu wani abu. Ba tare da ya sake furta komai ba ya kashe wayar.
Masu saurare, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.